Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga dukkanin jam'iyyun siyasar ƙasar nan da su ajiye batutuwan zaɓe a gefe guda su kuma haɗa hannu da gwamnatinsa a ƙoƙarin da take yi na magance matsalar tsaro. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin da wasu jami'an jam'iyyu suka sha ruwa a fadarsa ta Aso Rock tare da wasu manyan 'yan kasuwar ƙasar nan, inda ya ce rashin tsaro shine babbar matsalar da ke damun kowane ɗan Najeriya. Shugaban ya ce a makon jiya yayin taron babban kwamitin gudanarwa na jam'iyyarsa ta APC an fitar da kwararan matsaya na cewa jam'iyyarsa za ta ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafa turakun demokuraɗiyya a dukkanin matakan mulki na ƙasar nan. Ya kuma taɓo batun sauƙaƙa kasuwanci a ƙasar nan, inda ya shaida wa manyan 'yan kasuwar da ke ɗakin cewa gwamnatinsa ta taka rawar gani a fagen inganta yanayin kasuwanci a Najeriya. Sa'annan ya buƙace su da su taimaka mata wajen kawar da talauci da samar da ayyukan yi ga matasa. A jawabinsa a madadin jam'iyyun siyasar da suka halarci shan ruwan, Injiniya Yusuf Yabagi, wanda shine shugaban jam'iyyar Action Democratic Party ADP, ya bayyana shugaba Buhari a matsayin mai yaƙini akan gina demokradiyya ta gaske. To dangane da wannan batu na tsaro, ƙungiyar nan jagoran ƙungiyar nan ta 1313 kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya buƙaci gwamnatoci a dukkanin matakai da su ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan gabanin babban zaɓen, wato zaɓen shekarar 2023. Rarara, wanda ya bayyana hakan a yayin wata keɓaɓɓiyar hira da tashar talabijin ta Channels a Kano, ya ce rashin cikakken tsaro na iya yin illa ga zaɓe mai zuwa. Shugaban ƙungiyar ta 1313 ya ce shi da sauran abokan aikinsa da suka hada da mawaƙa da 'yan fim sun shirya waƙa akan zaman lafiya da tsaro a Najeriya mai taken ƙasata, da nufin yin hannunka mai sanda ga gwamnatoci akan mahimmancin tabbatar da tsaro domin ci gaban ƙasa.
Ita matsalar tsaro ta abu ce wadda ya kamata ba ni ba ba kai ba. Ana maganar tsaro, ana maganar mutanen ƙasa ne da jami'an tsaro da masu hali da ma talakawan. Amma dai kiran zai koma ga gwamnati, saboda ita gwamnati ita ce uwar kowa, ita ce za ta iya gaya ma kowa. In ma baka ji a hankali ba, za ka ji dole. Shi sa muke kira ga gwamnati da kaushin murya, ya kamata ta fito akan hidiman nan, ta shiga cikin tsarin nan gadan-gadan. Saboda mutane suna ganin idan abubuwa suka zo na wanda ya shafi gwamnati, musamman harkar siyasa, sun fi ba da ƙarfi akan wannan ɓangaren. Sai kuma idan irin wannan ya zo, sai a kamar ba a kulawa da yanda da me ake cewa abubuwan da suke damun mutane. To gaskiya yana kiran gwamnati, ba na ce ba ta yi ba ne, amma dai ta ƙara, ya kamata ta ƙara, ya kamata ta fito ta ƙara jajircewa akan hidimar tsaro. Don mu abin da ya fi damun mu yanzu ba maganar zaɓe ko siyasa ba, a'a, maganar tsaron nan ita ta fi damun mu. Saboda in an samu sai da zaman lafiya, komai zai iya yiwuwa. Maganar zaɓe, in ba zaman lafiya, wani gumma ba ka suka je ka zaɓen ba.
A nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce biyayyarsa ga Najeriya ce kawai kamar yadda ya rantsuwa ta kama aiki, amma ba ga wani mahaluki ba kamar yadda wasu ke hasashe. A yayin da yake jawabi wajen taron masu ruwa da tsaki a jiharsa ta haihuwa, jihar Ogun, wanda ya samu halartar gwamna Dapo Abiodun da manyan sarakunan jihar, Osinbajo ya ce ba ya kai musu ziyarar yaƙin neman goyon baya ba ne, sai dai ya ziyarce su ne domin shaida musu aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan. Osinbajo ya ce rantsuwar aiki da ya yi bayan nasarar zaɓen da suka yi rantsuwa ce ga jama'an Najeriya da yaran ƙasar da kuma makomarta baki ɗaya. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce ya tuntuɓi ɓangarori da dama dangane da aniyarsa ta tsayawa takara domin zama shugaban ƙasa, ciki kuwa har da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kafin bayyana aniyarsa ga sauran 'yan Najeriya. Osinbajo ya ce a cikin shekaru 7 da ya yi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ya ba da gudunmawa wajen aiwatar da sauye-sauye a ɓangaren shari'a da kuma tabbatar da kare haƙƙoƙin bil'adama, wato da kare haƙƙoƙin alƙalai. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce aiki da Buhari ya ba shi damar fahimtar shugabanci a matakin koli da kuma sanya shi a matsayin wanda zai iya warware matsaloli masu girma kamar irin na tattalin arziki da tsaro da makamantan hakan. To a nan ma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce ya ci amanar ƙasar nan idan har bai tsaya takarar mukamin shugaban ƙasa ba a shekarar 2023.
Mr. Osinbajo ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a yayin wata ziyara da kai jihar Ondo, kuma ya gana da gwamnan jihar Rotimi Akeredolu da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Ya kuma ce riƙe mukamin muƙaddashin shugaban ƙasa ya yi masa, wato da ya yi a wasu lokuta, ya ba shi ƙwarewar da yake buƙata domin ya jagoranci Najeriya. Mutane na mutuwa a kowace rana, saboda haka zai kasance cin amanar ƙasa ne idan na yi ritaya kuma na koma Lagos ko Ikenne bayan wa'adin mulkinmu, ban yi wa ƙasar nan adalci ba, a cewar Osinbajo. A nasa ɓangaren, gwamna Akeredolu ya ce duk da cewa 'yan delegate na jihar suna son sa kuma suna mutunta shi, Ubangiji ne kawai ke bayar da mulki. Osinbajo ya sanar da aniyarsa ta neman mukamin shugaban ƙasa a ranar 11 ga watan Afrilu, kuma tun a ranar yake kai ziyara sassan ƙasar nan daban-daban domin neman goyon bayan al'umma. Rahotanni na cewa gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da tsarin nan na babu aiki babu albashi akan malaman jami'o'in ƙasar nan da ke yajin aiki. Idan ba a manta ba, ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta tsunduma cikin wani yajin aikin makonni 4 a ranar 14 ga watan Fabrairu, wanda ta sabunta bayan da ya ƙare. Jaridar Vanguard ta ce shugaban ƙungiyar na National Association of Academic Technologists, Comrade Ibeji Nwokoma, na ya tabbatar da cewa ba a biya mambobin ƙungiyar albashinsu na watan Maris ba. Sai dai Mr. Nwokoma ya ce wannan mataki na gwamnati ba zai hana su neman haƙoƙinsu ba. Ɗaliban jami'a a Najeriya na kokawa akan yadda aka yi watsi da halin da suke ciki. Koken na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar nan da jami'an ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU suka gaza cimma wata matsaya akan warware rikicin da ya janyo malaman suka tsunduma cikin yajin aiki tun a cikin watan Fabrairu. Shugaban ƙungiyar ta ASUU, Farfesa Victor Emmanuel Osodeke, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa gwamnati ta yi watsi da batun tattaunawa da ɓangarorin biyu ke yi. Ya kuma ce gwamnatin ta daina neman su har ta kai ga ta fara hana su albashinsu na tsawon watanni 2. Farfesan ya ce hana su albashi ba zai sa gwiwoyinsu su yi sanyi ba, kuma za su ci gaba da neman haƙƙoƙinsu. A bara ma an hana mu albashinmu na watanni 8 zuwa 9 kuma ba mu mutu ba. Ƙungiyar ASUU ta faɗa cikin wannan yajin aiki ne domin ta ce gwamnatin Najeriya ta ƙi biyan 'ya'yanta wasu haƙƙoƙinsu a ƙarƙashin wata yarjejeniya da suka ƙulla tun a shekarar 2009. Nan kuma wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ce majalisar dattawa na da hurumin bincikar wato na da hurumin bincikar shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata Ɗanladi Umar akan zargin cin zarafin wani mai gadi da ya yi a wata kasuwa da ke anguwar Wuse ta birnin Abuja. Da yake yanke hukunci a ranar Talata, mai shari'a Inyang Ekwo ya ce shugaban kotun ta CCT ya kasa nuna kyawawan ɗabi'u na mu'amala da jama'a ta hanyar halayensa, la'akari da cewa hukumar ɗa'ar ma'aikata ta ginu ne akan wata doka da majalisar dokokin ƙasar nan ta amince da ita, don haka majalisar na da hurumin bincikar halinsa. Daga bisani ne kotun ta yi watsi da buƙatar da Ɗanladi Umar ya shigar, wacce ke neman a dakatar da binciken da kwamitin majalisar dattawa da ke kula da yanayin ɗa'a da gata da kuma ƙararrakin jama'a, saboda rashin cancantar wannan buƙata. Shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatar Ɗanladi Umar ya ƙalubalanci ikon da majalisar dattawa ke da shi na gudanar da bincike a kansa akan zargin da ake masa na cin zarafin wani mai gadi a kasuwar Banex ta birnin Abuja. Idan ana iya tunawa, a ƙarshen watan Maris ɗin shekarar 2021 ne fayafayen bidiyon da ke nuna yadda shugaban kotun ɗa'ar ma'aikatar Ɗanladi Umar yake cin zarafin wani mai gadi a kasuwar Banex suka mamaye kafafen sada zumunta, lamarin da ya janyo suka yi suka da kiraye-kiraye na a cire shi daga kan mukaminsa domin bai dace da matsayin ba. A nan kuma jagoran ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ya shigar da kara a wata kotun tarayyar ƙasar nan yana neman da ta soke wani umarni da ɓangaren shari'a ya fitar a farkon watan nan da muke ciki da ke cewa za a daina sauraron dukkanin shari'u na ta'addanci a bainar jama'a. Nnamdi Kanu ya sanar da kotun ta hanyar lauyoyinsa cewa umarnin ya taka tsarin mulki da wasu dokokin ƙasar nan kuma ya kamata ta soke shi.
A ranar 8 ga watan nan ne mai shari'a John Terhemba Tsoho ya bayar da umarnin daina sauraron shari'un da ke da alaƙa da ta'addanci a bainar jama'a domin kiyaye tsaron dukkanin waɗanda ke da alaƙa da shari'ar. Alƙalin ya hana 'yan jarida halartar zaman kotunan da ke sauraron irin waɗannan shari'u. Baya ga alƙalin da zai saurari shari'ar, mutanen da aka amince musu shiga ɗakin shari'ar sun haɗa da wasu zaɓaɓɓun ma'aikatan kotun da kuma jami'an tsaro. Mr. Kanu dai ya musanta aikata wani laifi. To a nan kuma, a yayin da 'yan Najeriya ciki har da manoma ke dakon damunar shekarar 2022, hukumar da ke kula da hasashen yanayi ta ƙasa NIMET ta ce za a fara damunan nan ne a watan Mayu kuma za ta kusan yin daidai da ta bara. Hukumar ta bayyana haka ne a yayin taron hasashen yanayi a ƙarƙashin tsarin sashen Sudan da Sahel wanda ya ƙunshi ƙasashe 17 a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Ana sa ran damunar shekarar 2022 a ƙasashen yankin Sahel da na Sudan ciki har da Najeriya ta kankama a watan Mayu mai zuwa a mizanin tsaka-tsaki, kamar yadda alƙaluman dandalin hasashen yanayi na ƙasashen 17 ƙarƙashin shirin PRESAS na lokacin damunar wannan shekara ya yi nuni. Shugaban hukumar ta NIMET, Farfesa Mansur Bako Matazu, wanda Mailadi Yusuf ya wakilta, ya ce makasudin taron ƙasashen 17 shine bayyana yanayin da damunar bana za ta kasance. Mai bincike a kan yanayi a ɓangaren aikin noma na NIMET, James Adamu Jamfi, ya yi ƙarin bayani a kan yiwuwar samun fari a wannan shekara a wasu gurare. Ta nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar kula da ingancin kayayyaki ta Najeriya SON ta ce kaso 80 cikin 100 na kayayyakin da ke kasuwannin ƙasar nan ba su da inganci. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar mu sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda hukumar tabbatar da ingancin kayayyaki ta Najeriya SON ta bayyana damuwa akan karuwar shiga da kayayyaki marasa inganci cikin ƙasar nan, musamman ma na abinci. Shugaban hukumar, Malam Faruk Ali Salim, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa wannan matsala ce babba, saboda a yanzu duk kasuwar da aka je a Najeriya, idan ka ɗauki kaya kaso 8 cikin 10 duk suna da matsala. Ya ce ko ta wajen tantance kayan ko kuma lokacin amfaninsu ya ƙare, wanda hakan kuma zai iya sa tattalin arzikin ƙasar nan ya gamu da cikas matuƙar gwamnati bata ɗauki matakin daƙile matsalar ba. Abinda damuwar shine yadda ake shigo da kayan abinci barkatai ba tare da an tabbatar da ingancinsu ba, a cewarsa. Malam Faruk Ali Salim ya ce kamar misali a yanzu za ka ga kamfanonin da ke sayar da kayan gini suna rufewa saboda mutane na zuwa wasu ƙasashe su siyo irin kayan waɗanda suke marasa inganci, saboda haka irin wannan abubuwan sun yawa a kasuwanninmu. Ta nan kuma kamfanin da ke samar da makamashi na Rasha Gazprom ya sanar da cewa ya kulle bututun da ke jigilar iskar gas zuwa ƙasashen Poland da Bulgaria bayan da ƙasashen biyu suka ƙi biyan kuɗin kayan da kuɗin, wato suka biyan kuɗin kayan da kuɗin Rasha, wato ruble. Tun farko ƙasashen biyu, Poland da Bulgaria, sun ce Rasha ta sanar da su a hukumance cewa za ta kulle bututun. Sanarwar kamfanin na Gazprom ta biyo bayan bayanan da ke cewa iskar gas ɗin ta ci gaba da shiga ƙasar Poland da sanyin safiyar Laraban nan, amma daga baya Poland ta sanar da cewa gas ɗin ya daina isa ƙasarta. A cikin wata sanarwa, kamfanin makamashi na Poland ya yi tir da matakin na Rasha, yana cewa matakin ya karya yarjejeniyar da Rasha da Poland suka kulla. Bulgaria ma ta tuhumi Rasha da karya yarjejeniyar kasuwancin iskar gas a tsakaninsu. Sai dai zuwa wannan lokaci Sauran ƙasashen Turai na ci gaba da samun iskar gas daga Rashar. A ɓangaren labaran ƙetare kuma, akalla fararen hula 72 ne aka kashe a cikin makonni 7 a Sudan ta Kudu, tare da yanke kawunan wasu da ƙona wasu da ransu, a yayin da rikicin ƙabilanci ya ɓarke a yankin da ke da arzikin man fetur. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ya ce rahotanni sun nuna cewa zubar da jini da aka yi a tsakanin 17 ga watan Fabrairu zuwa 7 ga Afrilu a gundumar Leer da ke jihar Unity ya tilasta wa mutane 40,000 tserewa daga gidajensu. Inda masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce an samu rahotannin laifuffuka 64 na cin zarafin mata. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, wasu mata biyu sun shaida wa tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya cewa gungun wasu matasa masu ɗauke da makamai sun yi musu fyaɗe wato har sau da dama a lokacin da suka fito daga maɓoyarsu domin nema wa 'ya'yansu abinci. Wata mata da ta haihu a kwanakin nan ta ce ita ma ta fuskanci irin wannan al'amari, sannan kuma an yi ta dukanta har na tsawon kwanaki 3. Rikicin da ya haifar da fargaba a ƙasar da ta sha fama da yaƙin basasa bayan shekaru 2 da samun 'yancin kai daga Sudan. Faɗan da ake gwabzawa tsakanin dakarun da ke biyayya ga shugaba Salva Kiir da kuma na mataimakinsa Riek Machar ya ta yi sanadiyar mutuwar kusan mutane 400,000 kafin ɓangarorin biyu su amince da ajiye makamai a shekarar 2018. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya sake gargaɗin cewa akwai hatsarin rikicin Ukraine na iya kaiwa ga yaƙin duniya na uku, amma ya ce yana sa ran za a kawo sa da yarjejeniyar zaman lafiya. Da yake magana da kafafen yada labaran ƙasar Rasha, ya ce Moscow na son kaucewa abin da ya kira hadarin wucin gadi na irin wannan rikici. Mr. Lavrov ya zargi NATO da shiga yaƙin, yana gargaɗin cewa ƙasarsa za ta kai wa tawagar ƙungiyar da ke kai makamai Ukraine hari ba ƙaƙƙautawa. Makonni kaɗan da suka gabata, shugaba Putin ya umarci dakarunsa na nukiliya da su kasance a cikin shirin kota kwana. Amurka ta ce ba ta son shiga rikicin ta hanyar sanya sojojinta a ciki, don haka na iya haifar da yaƙin duniya na uku. Daga fagen wasanni kuma, Liverpool ta karɓi bakuncin Villarreal, wanda za su kara a wasan farko a dab da na ƙarshe a gasar Champions League a ranar Laraban nan a filin wasa na Anfield. Liverpool ta kawo ƙarshen wannan mataki, wato ta kawo kan mataki wannan mataki ne bayan da ta fitar da Benfica, ita kuwa Villarreal Bayern Munich ta casa a kakar bana. Liverpool dai na fatan lashe kofuna huɗu a bana bayan da ta ɗauki Carabao Cup, tana ta biyu a teburin Premier League da tazarar maki ɗaya tsakaninta da Manchester City mai jan ragama. Villarreal mai riƙe da Europa League tana da maki 52 a mataki na bakwai akan teburin La Liga ta na bana. Wannan dai shine karo na uku a kaka biyar da club ya kai Liverpool wasannin dab da na ƙarshe a babbar gasar ta maula ta zakarin nahiyar Turai. A nan kuma, Paris Saint-Germain na ƙara samun ƙwarin gwiwa na cewa ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe, wanda ake alakanta shi da Real Madrid, zai kulla sabuwar yarjejeniya da su bayan tattaunawa da mahaifiyar ɗan wasan mai shekaru 23 a makon jiya, inji jaridar Telegraph. Liverpool ta tuntuɓi ɗan wasan Faransa da Monaco Aurelien Tchouameni mai shekaru 22, a cewar jaridar Foot Mercato. Manchester United na shirin fara tattaunawa domin sabunta kwantiragin golanta ɗan ƙasar Sipaniya David De Gea mai shekaru 31, a cewar jaridar 90 Minutes. Manchester United za ta iya zawarcin ɗan wasan ƙasar Ivory Coast Sebastien Haller mai shekaru 27. Dan wasan a halin yanzu yana taka leda ne da kociyan United mai jiran gado Erik ten Hag a club ɗin Ajax, inji jaridar Sun. Ten Hag zai ba wa ɗan wasan tsakiyar Holland Donny van de Beek mai shekaru 25 dama a Manchester United a kakar wasanni mai zuwa, inji jaridar Telegraph, wata da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.